Bara gurbin yarda, babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Alama dai za a yi abin arziki sosai. Dan daidai da ɗinkuna wajen kala biyar biyar Yaya Mustapha ya yi mana masu tsada. Munawwara da Sultana ma sai da ya aika musu nasu. Ummi ma kala uku mai tsadar gaske. Haka ma Ummi babba. Abin da ba na jin daɗinsa kawai Ummi ta ƙi sakewa Ummi babba. Ko da na yi mata magana a kan ƙila ta shiryu ne don Allah ta daina share ta, sai ce min tai ba ni da hankali. Tun kafin a haife ni ta san wace ce Ummi babba, so take kawai su haɗa kai saboda Anty Azumi ta ji haushi, ita kuwa su biyun ba wacce za ta ba wa fuska, kowacce ta yi rayuwarta. Ana saura kwana 3 bikin Indiyana da Anty Sabrina gidanmu ya cika maƙil. Sultana da Munawwara ma sun dawo gida, ko barci ba ma yi sabida hirar da muke kwana muna yi. Wacce ta zo yi wa su Indiyana gyaran jiki ma sai da ta yi mana, don Yaya Mustapha ya biya mana gaba ɗaya, har da kuɗin liƙi ya ba mu. Ummi kuwa ta yi wa Kulsum ɗinkuna ita ma. Har ga Allah ni kaɗai na san daɗin da nake ji da irin ƙaunar da ake nuna wa Kulsum a gidanmu. Sai da muka samu kwana 4 cir ana zuba biki, har da su Mothers Night da dinner, komai cikin ban girma aka yi. Don har Alhaji Garba da Khalid sai da suka zo ɗaurin auren suka ba da gudunmawa. Ƙarfe 4 aka wuce da Anty Sabrina da Indiyana gidajensu. An gama taro an watse an ci an sha, har guzuri an yi alhamdulillahi. Don zan iya cewa mu ma mun zama masu kuɗi. Sai da aka watse gaba ɗaya ya rage iya ni kaɗai a ɓangaren mu sai na hau jin wani iri a raina. Yanzu ni kaɗai ce na rage sai na ji dama Khalid ya bar min Kulsum. Ko kuma Nana ta dawo ɓangaren mu tunda a yanzu duk ana shiri. Dan ɗinki ma duk iri ɗaya muka yi. Sosai na ji ina kewar ƙannena, kamar ba da su muka yi rayuwa a gidan ba. In ban da ƙaddara ni kam ƙila ni ma da aurena ina gidan Abbas, da a ce shi nagari ne. Ƙila dai ba ni da sa'a a rayuwata. Sai na ji ina neman shiga damuwa da na ga duk kyan da na yi a bikin nan, ba wanda ya ce yana so na. Nana kuwa samari ta yi sosai. A baya kam da farin jini na sosai, don har wulaƙanta samari nake. Ƙila dai ba ni da rabon ne kawai a rayuwata. Idan na ce zan sa tunani a raina tabbas ba zan iya mai da hankali a karatuna ba. Don a yanzu Nana kusan kullum sai ta fita zance. Don ranar girkin Ummi babba ɓangaren mu take zuwa ta kwana 2. Ni ma ranar girkin Ummi na tafi ɓangaren su na kwana 2. Idan ta fita zancen nan sai na ji duk na damu. Don sai na fara fargabar ta riga na aure ta bar ni a gidan ni kaɗai. Ko Ummi sai na ji ta fara shiga damuwa sosai. Kullum cikin mun tambaya take akan ba wanda ya nuna yana so na. Wannan wane irin masifa ne? Ba zan ajiye girman kai na kula Khalid ba. Inda nake cewa Ummi ta ya zan fara zuwa na ce ina son Khalid, bai ce yana so na ba. Sai Ummi ke neman ɗaga min hankali akan mijin aure, wanda na san duk don ta ga Nana na fita zance ne. Wata 5 da auren su Indiyana, muka yi hutun makaranta, da zango na ƙarshe zan kammala difloma ɗina. Zaman banza da zan yi kafin a koma ya sa na roƙi Yaya Mustapha akan ina so na je na koyi ɗinki don tun ina yarinya nake son ɓangaren ɗinki da kwalliya. Ko fita ne yanzu idan za mu yi Yaya Mustapha muke tambaya. Komai ma, shi ya biya min kuɗin. Inda ita kuma Nana ya biya mata koyon kwalliya sai muka fara zuwa. Ɗinkin da nake koya ba ƙaramin ɗauke min hankali ya yi daga duk wani tunani ba. Yau na dawo kenan a gajiye na zo na tarar da Abbas a ƙofar gidanmu a zaune. Fuska a haɗe ina mamakin uban da ya kawo shi ƙofar gidanmu. Na fara ƙoƙarin shiga ciki, don ko ta kansa ma ba zan bi ba. Inda ya kira sunana yana Maisara amaryata, ba za ki tsaya mu gaisa ba ne? Ko kula shi ban yi ba na shige cikin gida. Don kula shi ma ɓata lokaci ne, idan ya gaji da zama ya tafi. Ko da na shiga ciki a falo na tarar da Ummi tana haɗa kayan ƙwalamar da ta haɗa wa Sultana, akan idan na dawo zan kai mata. Tunda Sultana ta samu ciki take aikin ba mu wahala. Ba ta cin abincin gidanta sai dai ta ce girkin gidan nan za ta ci. Haka take ɗora mana wahala. Ummi kuma ta yi ta biye mata. Ni ban sani ba ko don cikin Kulsum ba na sunna ba ne shi ya sa ban samu damar wannan kwaɗayin ba. Sultana take yi. Ni na ma gaji da zuwa gidan nata sam ba na jin daɗin zaryar da nake a gidanta. Ko gaisuwar da na yi wa Ummi bata amsa ba ta fara magana tana. Tun ɗazun Sultana ke ta kira na a waya don Allah zo ki taimaka min ki kai mata. Ummi don Allah a samu wani ya kai mata wallahi ba na son zaryar da nake a gidanta abin ba tsari. To wa kike so na aika Maisara? Ba lalura ya sa kike zuwa gidan ba. Ni dai don Allah zo ki kai mata. Ta ce tun safe bata ci komai ba.
Sallamar da aka yi a bakin ƙofa ya katse maganar da take, inda ta amsa wa yarinyar da faranti ke kanta da alama talla take, wai ana sallama da Maisara. Ke ki je ki ce masa ba zan zo ba. Na ce a ɗan fusace don wallahi haushin aiken nan da Ummi za ta min nake. Inda Ummi ta tashi da saurinta har tana neman faɗuwa ta fara magana tana, ke kin tabbata Maisara aka ce ki kira? Eh, Maisara ya ce. Kai alhamdulillahi, ki ce masa ga ta nan zuwa. Ummi ta ce cikin tsananin murna ta juyo kaina tana, Maisara kanki ɗaya kuwa? Har za a turo a ce ana sallama da ke ki ce wani a ce ba za ki zo ba. Abbas ne fa Ummi, Abbas ne fa ya zo wajena, mai zan yi da shi? Abbas dai da na sani? Eh Ummi. To Maisara ya za a yi tunda babu wani? Ki daure ki je wajensa ki ji da mai ya zo da shi. Idan baki kula shi ba kina da wani ne? Ƙila ma duk abin nan da ake rabon za ki koma masa ne. Shi ya sa ba wanda yake zuwa wajen naki. Abin har mamaki yake bani. Ummi kin san kuwa wane Abbas nake magana? Na ce cikin tsananin mamakin fitar da Ummi ta ce na yi zuwa wajensa. Abbas tsohon mijinki mana, ba shi kika ce ya aiko yana kiran ki ba? Ummi ta ya zan fita wajen wanda ya yaudare ni ya zo min da ƙarya? Kin manta halayen Abbas ne? Kin manta duk labarin da na baki a kansa ne? Dan kawai ba ni da wanda yake zuwa wajena Ummi sai na fita wajen Abbas? So kina da wani zaɓin ne Maisara? Wai ko kin fi so kiga kin ci gaba da zama a gabana kina jerawa da ni kamar kishiyarki? Yanzu fa Sultana ciki gare ta ita da Indiyana. So kike duk kina zaune su haihu babu wani ƙwaƙƙwarar magana a kanki? Kina kallo fa ƙanwar kina na maganar kawo kuɗinta ake. Ke yanzu har sai ma na baki shawara ki fita wajen Abbas za ki fita wajensa? Yanzu fa idan Nana ta yi aure ke kaɗai za ki rage a gidan nan. Ke za ki so haka kenan. Sannan da kike ta maganar halinsa halinsa shi kenan sai aka ce miki har yanzu yana ƙaryar da yaudarar. Ai ko yaya ne da ki zauna a haka ba ko rabin mutum da ke aikowa a yi sallama da ke. Ba gwara ki rinƙa fita ko yaya ne kina hirar da shi ba. Idan Allah ya kawo wani sai ki kore shi. Idan kuma babu sai ki yi haƙuri ki aure shi a haka. Ai yanzu tun da kika ga ya dawo ai dole ya gyara halinsa. Ba zai ƙara zuwar miki da ƙarya ba. Don Allah Maisara ki daure kar ki bari yarinyar nan ta riga ki aure. Wallahi ba zan ji daɗi a ce duk ƙannenki na ɗakin miji kina gabana ba. Baban yarinyar nan ma har magana malam ya yi masa akan ko zai fito ya aure ki. Amma wai ya ce an sa mishi rana. In ba dan namiji ba shi da amana ba har ya kamata a ce a yi masa tayin aurenki ya ƙi, bayan shi ya yi miki fyaɗe kika haihu da shi. Yanzu har a ce zai iya zuwa ya nemi auren wata ba tare da ya zo neman aurenki ba. Yanzu Ummi tallana aka yi wa Khalid kenan. Yanzu kawai saboda ba ni da manema sai na komawa Abbas da ba shi da halin kirki ko ƙwaya ɗaya. Abbas fa bayan ƙarya ɗan iska ne fa mazinaci. Ummi ta ya kawai don kina so kar Nana ta riga na aure ki ce na kula Abbas? Na ce hawaye na zubo min. Ummi kuwa cikin haɗa rai ta fara magana tana, to shi kenan Maisara kar ki kula shi ki ci gaba da zama a gabana. Kina kallo Nana za ta yi aure ta bar ki a gidan nan. Kina zaune ƙannenki duk za su haihu. Tunda har kin fi so ki zauna ɗin shi kenan Maisara. Ni dai ki wuce ciki ki kimtsa ki zo ki kai wa Sultana kayan nan. Daga haka Ummi ta shige ɗaki tana masifar wai ina da taurin kai. Bari Nana ta riga ni aure zan gane maganar da take yi mini. Da ƙyar na ja ƙafata na shiga ɗakinmu, inda na zauna a gefen katifar mu zuciyata na wani irin suya, saboda ban san me yasa Ummi take min haka ba. Ta ya zan koma wa Abbas da ya san dalilin da ya sa na rabu da shi? Shi kenan dan na rasa wanda yake zuwa a wajena sai na ƙara komawa Abbas kawai, dan kar Nana ta riga ni aure? Yanzu ko ni na ce zan koma wa Abbas ya kamata a ce Ummi ta yadda? Ta san fa Abbas ba nagari ba ne ba, amma kawai so take na yi aure don ko ma kashe ni za a yi ba ta da matsala. Burinta kawai kar Nana ta riga ni aure. Kuka na ci na gode Allah, don kukan kawai zan yi na ji sanyi a zuciyata. Sai da na yi sallah na fito na ɗauki ledar na yi waje, don na kai wa Sultana kayan. A yanzu ma ta fi ji da su Sultana a kaina, saboda kawai suna da aure. Ko da na fito har lokacin Abbas na zaune bai tafi ba. Ban ko kalle shi ba na ɗauki hanyar titi. Ina jin takun tafiyarsa a bayana. Ban ko waiga ba har na samu abin hawa muka ɗauki hanyar gidan Sultana. Mai abin hawa ke faɗa min wai ya ga wani kamar ni yake bi. Ya tare wani abin hawan yana bin mu a baya. Ban ce masa komai ba don na riga da na san halin Abbas da naci. Ko a can baya nacin sai sa na fara kula shi. Ko da muka isa ƙofar gidan Sultana a ƙofar gidan na ga motar mijinta. Yanzu sau uku kenan yana ganina a gidansa. Ina matsayin yayar Sultana. A ce ina sintirin zuwa gidanta.
Waige-waige na fara yi ina neman wanda zan aika gidan da kayan, don ba zan shiga cikin gidan ba. Wata yarinya ƙarama na ga ta zo wucewa inda na tsayar da ita na miƙa mata ledar. Ina don Allah ta kai wa amarya, don haka ake kiran Sultana a unguwar. Ina ganin ta shige na tafi, don gidanta ma ba nisa da titi. Duk abin nan ina kallon Abbas, don ina sauka daga Napep na ga shi ma ya sauko daga Napep ɗin da ke bin mu a baya. Saurin da yake ya sa ya taddo ni a tsaye, don saboda shi na ƙi tsayuwa. Na rinƙa tafiya ina neman abin hawar da duk masu wucewa a cike yake da mutane. Maisara, ni kam na gaji da wannan wahalar da kike bani. Ki tsaya kawai mu yi magana ɗaya. Tsayawa ne na zuba masa ido ina kallon sa. Zuciyata fal da tsanarsa. Har mamakinsa nake don ko kaɗan ma ba shi da kunya. Bayan ƙaryar da ya min da duk abin da ya aikata har ya iya dawowa wajena. Wai yana so na koma masa. Maisara, yaushe zan turo manya a maida aurenmu? Abbas, anya ma kana da hankali kuwa? Kai yanzu dan Allah ko a mafarki aka ce ma na dawo ma ba za ka yi mamaki ba. Yanzu ba wannan maganar ba. Ina kayan ɗakina da lefen da ka kwashe min? Duk suna Lagos Maisara, ni ba abin da na yi miki da kayan ɗakin ki. Ai ban san za ki nemi rabuwa da ni ba da ba abin da zai sa na sa a kai min Lagos. Ƙarya ce dai ba za ka daina yi ba. Abbas, ka fita a harkata, ni Maisara Abdallah da na dawo gare ka wallahi gwara na ƙare rayuwata ba aure. Kuma idan ka ci gaba da takura min wallahi tallahi sai na yi ƙarar ka ka biya ni kayan ɗakina. Yanzu dai kin gwammace ki ƙare rayuwar taki ba aure kenan. Ya ce yana sakar min wani shu'umin murmushi. Ni kuwa na kwashe shi da mungun kallo na gaba. Inda ya fara magana cikin ɗaga murya yana, tun kafin ki tsufa a gaban iyayenki ba aure gwara ki rufa wa rayuwarki asiri ki dawo gare ni. Gwara na more ki tun yanzu kafin ki fi haka tsufa, don wallahi tallahi ba ki da miji sama da ni. Kuma babu mai taɓa zuwa auren naki sai dai ni ɗin. Ban ko juya ba har na samu abin hawa ina jin zuciyata na ɗan rawa da maganar da yake. Dan sai nake jin kamar da abin da Abbas ya taka shi yasa yake cewa zan ƙare rayuwata ba aure. Ko da na isa gida haka abin ya dame ni. Na hau zargin ko dai wani mungun abu Abbas ya min. Shi yasa ba wanda ya taɓa cewa yana so na. Ni dai kam ba muni gare ni ba. Tun ina yarinya na taso da farin jinin samari. Kawai kula su ne ba na yi. Amma a ce a yanzu da na ɗan ƙara gogewa na san kaina nake gayu kyau na ya fito sosai. A ce ko kaɗan ba wanda ya taɓa cewa yana so na. Sai na ji ina zargin Abbas akan matsalar da na samu kaina a ciki. To wa zan faɗa wa wannan maganar? Don Ummi ma ba lallai ta ɗauki maganata da muhimmanci ba. Ga shi Gwaggo tana ƙauye wajen wata 3 kenan. Balle na je mata da zancen. Haƙiƙa zama bai ganni ba. Dole na tashi tsaye na hau yi wa kaina addu'a akan Allah ya kare ni ya tsare ni daga sharrin Abbas. Ko da Sultana ta kira ni akan mai yasa ban shigo gidanta ba na ba wa yarinya ta kawo mata, sai na ji raina ya yi masifar ɓaci. Wato ni yanzu na zama 'yar aiken Sultana kawai don ba ni da aure. Masifa na rufe ta da shi ina ta rinƙa aiko da wani yana karɓa mata ko ma mene. Dan ni ba 'yar aikenta ba ce. Shi kenan don ba ni da aure za ta rinƙa aikena tana sa ni aiki. Da wani ido take so mijinta ya rinƙa kallo na idan ina sintiri a gidanta? Haƙuri ta hau bani tana wallahi ba da gangan take cewa a yi mata abu a gida ba. Cikin ke sa ta kwaɗayi, na yi haƙuri. Ban ce mata komai ba na kashe wayata. Idan har na biye wa tunani ba abin da zan iya taɓukawa a koyon ɗinkin da nake zuwa. A haka rayuwata ta ci gaba da tafiya ina zuwa koyon ɗinki na har muka koma makarantar. Sosai na dage don na fito da sakamako mai kyau. Don zan ci gaba da digiri ɗina ne kawai idan ban samu mijin aure ba. Ƙasan zuciyata ina bala'in jin damuwar rashin saurayin da bani da shi. Addu'a kawai nake akan Allah ya kawo min mijin auren. A irin haka wanda ke son Nana ya kawo kuɗin aurenta da sadaki. A ranar Ummi kuwa ta ritsa ni a ɗaki cikin tashin hankali tana, yanzu ina kallo fa Nana za ta yi aure ta tafi ta bar ni. Yanzu na fi so kowa ya watse ya bar ni ni kaɗai a gidan kenan. Haka ta rinƙa magana kamar za ta yi kuka tana na rufa wa kaina asiri na koma wa Abbas. Ban ce mata komai ba don lamarin Ummin ma ya daina bani mamaki. Kwana 3 a tsakani Abba shi ma ya kira ni ɗakinsa. Fuskarsa cike da damuwa ya hau min tambayar wai a yanzu ba ni da saurayi kenan, ya haɗa ni da Nana ya yi mana aure. Hawayen da ya zubo min na share ina ba ni da saurayi, ba wanda ya ce yana so na. Inda Abba ya fara bani labarin yacce ya yi wa Khalid maganar aure na, ya ce an sa masa rana da wata. Abba ya hau cewa saboda wulaƙanci Khalid guduna ma yake. Yanzu kenan ba ni da kowa.
Kai kawai na gyaɗa masa saboda kukan da nake dannewa. Abba addu'a ya min akan Allah ya kawo wani da gaggawa. Shi ba ya so ya ƙara yi min auren dole da ya nemo min wani ya aura min. Ban ce masa komai ba, na fito daga ɓangarensa. Tun daga lokacin Ummi ta sako rayuwata a gaba, akan na amince da auren Abbas, inda ta ɗaga min hankali akan na fito da mijin aure ya sa ni cikin wani irin hali, don ban san wa zan ce ya fito ya aure ni ba tunda ba ni da kowa. A yanzu har tashin dare nake yi. A taƙaice a haka aka yi auren Nana Ummi kamar ta jawo miji ta aura min na dole. Haka gidan ya rage daga ni sai Yaya Mustapha da shi ma aka kai masa kuɗin aure da sa rana. Tashin hankalin da nake ciki ya sa ban taɓuka abin arziki a cikin jarabawar da muka zana na ƙarshe ba. A yanzu ba inda nake jin daɗi na zauna ba tare da an ɗaga min hankali ba sai wajen Anty Azumi. Don Ummi kamar haushina ma take ji, kamar ni na ma hana kaina samun mijin. Ko da Sultana da Indiyana suka haihu hana ni zuwa ta, wai kar na je a rinƙa nuna ni akan ban samu mijin aure ba. Yacce Ummi ke min kamar ba ita ce ta haife ni ba. Tsabar tunanin da nake zuciyata kamar ta kumbura saboda ciwon da nake ji. Kulsum kawai nake gani na ji sanyi a zuciyata. A wajen Anty Azumi kawai nake jin daɗi, saboda kwantar min da hankalin da take yi. Ummi babba kuwa ba ta ma shiga harkar Ummi da Anty Azumin a yanzu. 'Yar aiki kawai ta samo wa kanta 'yar yarinya da ita. Na so na ci gaba da makarantar Abba ya ce sai dai na ci gaba a gidan mijina. Duk na rasa mai ke yi min daɗi a rayuwata. Barci kam da ƙyar nake iya yin sa. Yau ina kwance, har ƙarfe 2n dare barci ya ƙaurace wa idona, saboda tunanin halin da na tsinci kaina a ciki. Kuka kawai nake ƙasa-ƙasa. Ko kaɗan ban san Anty Azumi ta shigo ɗakin ba, sai da ta dafa kafaɗata, na tashi zaune da sauri, inda ta kira.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.